Kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda SK Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi tare da ni Hafsat Faruk, inda a koda yaushe wannan shirin yana shahara wajen zaluko muku manyan mutane wanda sunan su ya shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, hatsi, fawa, siyasar zamani da tattaunawa da duk wanda sunansa ya shura a duniya, inda a yau za mu tattauna da Alhaji Sani Sule Dan Baba, CEO a wannan kamfani mai albarka, inda za mu ji daga bakin shi. Dan kai daɗe, za mu so mu ji cikakken sunanka da ma sunan kamfani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Sani Sule Ɗan Baba. Kuma kamfanin dai yaron kamfani ne ai. Sunansa SS Ɗan Baba Trading Company.
Ranka daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihin kamfani da kuma gwagwarmayar da Baba ya sha kafin akwai wannan lokaci.
To, wannan kamfani ƙaramin kamfani ne kamar da na gaya miki, amma bai muna fatan Allah ya raya shi, ko ba haka ba? To kamar da kika sani, mu muna da iyayenmu. Asali dai mu daga Na'ibi muke, Ibrahim Tala Ɗan Baba. Shine babanmu, shine uwanmu, shine ubanmu, kuma shi ya raine mu, shi ya riƙe mu, shi mana komai, shi ba mu training. To da kan dai muka fara, kuma Allah ya sa daga baya aka yaye mu, kuma sai muka sa wannan suna SS Ɗan Baba. Kin jin da abin ya fara.
Ranka ya daɗe, kamar wannan kamfani na ga ya yi shura a atamfa, shadda, yadin na maza, lesussuka da sauransu. Za mu so mu ji daga bakin ka wani irin nau'in kayayyaki wannan guda kamfani yake gudanarwa.
Da mun fi ƙarfi a shadda, tunda da yake da ita muka rayu, musamman manyan shaddodi, kaya manya-manya na Germany da London, Austria, da su muka fara kafin a fara harkar kayan China. To kuma muna nan cikin taimakon Allah, sai Allah ya kawo harkar China, to sai muka faɗa cikinta, daga nan muka fara.
Wannan kamfani wani irin ci gaba da nasarori ya samu daga kafa shi zuwa yanzu?
Alhamdulillah hajiya, an samu ci gaba sosai mai yawa, domin kin ga da ƙananan kayan mun fara su ba sai daga baya. To amma da muka fara, aka fara ƙananan, cikin taimakon Allah ga shi mun yi nisa mu a cikin ƙananan. Muna sai da yadudduka manya-manya da ƙanana, muna sai da lesi manya da ƙanana, muna sai da shaddodi manya da ƙanana. Kuma kayan canan nan ma, musamman su canan, suna ƙoƙari yanzu gaskiya, suna ƙoƙari sosai a cikin ƙirƙire-ƙirƙiren da suke yi, domin an samu sabuwar fasaha ta wacce in ka wanke kayan ba za su koɗe ba, kuma ƙyallinsu ina nan. Daman dai abin da ake so a shadda, a wanke ta a ga bata koɗe ba, kuma a ga ƙyallinta ina nan ko. To sun yi ƙoƙari gaskiya, kayan suna kyautata su sosai. Idan ka wanke ba abin da za ta yi, za ki ga ƙyallinta ina nan kuma kalarta bata koɗe ba. Kin ga buƙata ta biya ko? Da kuma laces ma in an kawo wani an ga nuwa maki daga China ba za ki gane ba, sai ka ɗauka daga Switzerland an kashi. Akwai cotton lace, akwai Swiss lace, ga su nan dai kala kala. Akwai ma wanda yake roba ne. To duk kayan da ya gaskiya alhamdulillah.
Ranka da akalla adadin mutane matasa nawa ne ke cin abinci a wannan kamfani?
Kamfanin mu gaskiya muna da yawa, akalla za mu kai mu 50, tsakanin yara da manya za a samu kamar mutum 50.
Me ya fi kawo muku koma baya a wannan kamfani?
To gaskiya ba zan ce ga wani abu da yake kawo mana kuma baya ba. Babban dai matsalar da muke fama da ita wato ta yanayi ce hajiya, kuma wannan yanayi ya shafi kowane ɓangare. Kin ga an wayi gari mutane suna cikin matsi, ko da dai yanzu alhamdulillah an samu canji 'yan kwanukan nan, ko ba haka ba? Amma a baya mutane suna ta abinci. Kin ga mutum yana ta abin da zai ci, yaushe zai sai tsumma? To amma dai yanzu cikin taimakon Allah da aka yi girbin nan, muna ganin alamun za a samu canji a kasuwa, an fara samun canjin.
Dama kin san ita shi birni taƙamarsa ta ƙauye ce. Sai an yi wannan noma, Allah ya sa an girbi, an samu abinci, sannan kasuwa za ta motsa. Idan ba a samu abinci ba, ba a girbin nan ba, za ki ga harkokin kowane ɓangare shiru. Amma na fara girbi, cikin taimakon Allah sai ka ga an ɗan fara mummotsawa. To yanzu dai cikin taimakon Allah muna ganin akwai canji a cikin
gargajiya. Asalin da gidan gargajiya yake.
Ranka ya daɗe.
Wannan shine branch ɗin gurin nan, shine ma gidan gargajiya. Kusan dai a gidan gargajiyan ma dai kana zuwa zaka ga signboard ɗin mu insha Allah. Akwai kuma a bakin titi zaka gan mu, muna kusa da mai glass, muna kallon Indo Stadium. Akwai ƙofar shiga, in ka taho kan IBB akwai ƙofar shiga Indo Stadium, zaka gan mu, ga na Maɗatai, ga kuma mai gilas, mu kuma muna tsakiyarsu. To muna kallon ƙofar shiga Stadium, yawwa.
Ƙofar shiga stadium.
A can gaba kuma muna da branch a gidan Zina, gidan Zita, lamba 7, lamba 7 gidan Zita, yawwa. Kuma a gidan gareji cikin kasuwa muna da branch a sama, lamba 20, yawwa. Sai gidan Alaramma. Gidan Alaramma shi ƙaramin guri ne, amma dai shi ma lamba 7 ne. Akwai layin 'yan nono da Anas yake shi, da ka shigo, in ka shigo gidan 'yan nono, duk wanda ka tambaya SS Ɗan Baba, in Allah da za a nuna. Eh, insha Allah hajiya, ƙwarai da gaske.
To, lambar waya don neman ƙarin bayani.
Lambar waya akwai 0 a 08029977230. Akwai kuma 08038859596. Wannan su ne lambobin.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa da CEO na kamfanin SS Ɗan Baba da suke hada-hadar harkar leshi, atamfa, shadda da kuma yaduddukan maza, wanda kowane nau'in design kai kake so, inda ka zo na kamfanin kukanka ya ƙare. Suna maraba da masu siyan ɗaɗɗai ko sari, kuma a ko'ina kake a cikin faɗin Najeriya na za a aika maka da kayanka cikin sauƙi, farashi mai sauƙi da kuma.